Kasiran muka ji domin yadda malamin mai da kai, kai ne mai gidanmu, duk abin da ya dace cikin addini kai za mu riƙa tambaya. Shi ne ma'anar Shehu Tijjani, shi ne ma'anar ɗariƙa, shi ne ma'anar ɗariƙa. Idan mutum ya ce ɗariƙa ba ta da kyau, ai in duk abin da kace ba da kyau dole sai ka kawo hujja ko? Domin Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna alkadhiba la yuflihun. Duk wanda ya nuna wace haramun ne to sai ya ga ayar da ta faɗa, hadisin da ya faɗa, don shi bai isa ya rubuta mutane addini ce wannan halal wannan haram ba. Allah ne garai da annabi la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi taqullah. To menene yasa dariƙa ba ta da kyau? Ka san dariƙa? In baka sani bari in gaya maka abin da ke dariƙa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Abin da karatun da in baka sa cikin sallah ba babu sallah. Daga shi kuma sai istighfari. Annabin da bai taba yin laifi ba, ba zai iya yin laifi ba ma, Allah ya sai dole ta istighfari. Komai kankantan karatun musulmi ya kai iza ja'a, ya ji Allah na gaya ne wastaghfiru innahu kana tawwaba. Sannan salatin annabi, Allah da ake bauta shi ya fara yin salati da shi da mala'ikun ya gayyaci mu'minai maza da mata, mutane da aljanu su yi salati. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai la ilaha illallah da mutum ba zai zama dan aljanna ba tun daga farkon duniya har ƙarshen ta sai ya faɗi la ilaha illallah tukuna yake zama musulmi dan aljanna. To wannan da lissafi da lokaci da sharaɗi da darakta su ne ake kiransu ɗariƙa. Mai nuna yadda za a yi wannan su ne ɗariƙa. Su ne kace ba kyau. Yanzu kai musulmi ne kace uzu billahi ba kyau, bismillahi ba kyau, fatiha ba kyau, istighfari ba kyau, salati annabi ba kyau, la ilaha ba kyau. Kai musulmi ka faɗi haka to ni ba waɗannan ne ba, ɗariƙa nace, ɗariƙa nace ba kyau, ɗariƙa ne nace ba kyau. Oh, ai duk wanda ya ce waɗannan abubuwa ba su da kyau kafiri ne. Zan nanata, duk wanda ya ce a'udhu billahi minash shaitanir ba kyau, bismillahir rahmanir rahim ba kyau, fatiha ba kyau, istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, lalle wannan mutum kafiri ne ba musulmi ba ne. Ko ba haka ba ne? Ja'a ba su ne nace ba kyau dariƙa ca ai wannan maganar ta biyu ta fi wannan ta farko muni. Abinda kace ka tube annabi daga annabci, ka tube daga manzanci, ka tube daga shugaban halitta, duk gaba da ka mai da shi muridi almajirin wani wali, ta hanyar wali ne zai shiga aljanna. Shi ne ma'anar dariƙa. Shi ne ma'anar dariƙa. Mutum ya rena kansa saboda ji yadda lahira take, ce bari in nemi uban daki tunda Allah ya ce ku nemi uban daki, ya yi ta kulla ta goyi wasila. Bari in nemi uban daki wanda Allah in ya bashi daman ceto ni ma zai sa da ni yau mana dokun launa sun bi mamim. Saboda haka na nemi Shehu Tijjani saboda isa da yake da ita wajen Allah wajen annabi, idan na rabe shi na mai da kaina yaronsa zan shiga aljanna ta hannunsa, ko kuma Sidi Abdulkadir wajen Kadirawa. Wato so kake annabin ya zama almajirin waliyi tukuna waliyi ya masa jagora tukun ya samu shiga aljanna. Annabin ka ko san shi? Ko annabi ne zai koma ƙarƙashin wali? Domin duk wanda kaji ɗariƙa kayan waliyi ne, sunan mai yinta muridi, almajirin wani waliyi. Ta hanyar wannan waliyi ne zai samu shiga aljanna. Yadda Allah ke ba waliyai ceto a lahira, insha Allah Allah zai samu daga cikin mutanen Shehu Tijjani. Wato lokacin annabi ya zama almajirin wani waliyi tukuna ya shiga aljanna ta hanyar wannan waliyin, ai wannan kafircin a fili ka dube annabi daga darajojinsa ka bai da shi almajirin wani waliyi. Kana so ne ya durkusa gaban Shehu Tijjani ya marairaice ya ce ya Shehu Tijjani, a matsayinka na babban wali ina so ka sa cikin mutanenka da Allah ya baka ceto kai min dalilin shiga aljanna. Annabin ne zai ga Shehu Tijjani aka na hauka ne? Annabin zai zama Dahiru Bauchi ne? Annabi ya koma ƙarƙashin Shehu Tijjani ya ɗariƙa, kana hauka ne? Annabi ya zama almajirin waliyi? Shi ne ma'anar ɗariƙa. Wanda nake shehu ne mai ɗariƙar waliyi, almajirin da yake yin ta sunansa muridi.
So kake annabi ya zama haka, ka zama kafiri a wannan wuri. Ko kuma so kake ya durƙusa gaban Sidi Abdul Qadir, ya marerece, ya ce, "Ya Sidi Abdul Qadir, saboda darajojin da Allah ya baka, za ka samu ceto a lahira. Na mai da kaina ni yaron ka ne, kai min dalili shiga aljanna." Annabi zai zama ga shi Shehu Nasiru Kabara ne annabi? Ya koma ƙarƙashin Sidi Abdul Qadir, kana hauka ne? Baka san addini ba ne, kai karatu ka san addini mana. Annabi zai zama almajirin Shehu Tijjani ya shiga aljanna ta hanyar Shehu Tijjani, ko ya zama almajirin Sidi Abdul Qadir ya shiga aljanna ta hanyar Sidi Abdul Qadir? Kana hauka ne? To annabi ya koma almajirin waye shugaban dukkan halitta mai ceto ranar lahira, mai makaman Mahmudan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abubuwa guda biyu ne, ba na uku. Ko ka ce zikirorin waliyai kafirci ne, annabi bai yi ba, sahabbai bai yi ba, ba su yi ba. Ko ka ce a ɗariƙa kake so annabi zama almajirin wani waliyi tukun shiga aljanna, duk biyun kafirci ne, ina na uku? Na uku ne ka sallama, ko ka yi ko kar ka yi, in ba ka yi ba ma an yi, in ka yi ma ana yi. Wannan shine hanya ka ta fita. Amma ka ce ɗariƙa ba kyau, kai shiru, ka zama kafiri ta kowace fiska. In kana so annabi zama muridin wani wali ya shiga ɗariƙa, ka zama kafiri. In kana so ka ce annabi bai yi wannan zikirori ba, ka zama kafiri. To ina mafitan ka kai ɗan izala? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan addini annabi ya miƙa mana shi ta hannun malamai ne, ya ce su ne magadansa, amma ba hannun ashararai ba, wanda ba san karatu ba, ba san ko ba, sai zagi, zagin ma har na waliyai, waɗansu har na sahabbai, waɗansu har matan annabi suke zagi, waɗansu ko waliyai suke kafirtarwa. Wannan Allah bai sa addininsa a hannunsu ba. Makiya ne kawai na addini, suka yi amfani da sunan addini don su rushe addini. Wai in ka ci naman maulidi, ka ci mushe, gara ma mushe da naman maulidi. La ilaha illallah. Da Allah ina aka samu ayar da ta faɗa ko hadisi, duk wanda ya taru maulidi ya yi mugun abu, duk wanda ya ci naman maulidi ya ci mugun abu? Wace aya ta faɗa, wani hadisi ya faɗa? A'a, Allah ya tona musu asiri ne na kinsu da addini da kinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bujumai ne guda biyu. Bujumi ɗaya Sarkin Fawa ne ya ajiye shi, zai yanka wata rana don girman naira da son naira. Amma ba naira za a faɗa a yanka ba, bismillah ake faɗa a yanka. Ɗaya bujumin kuwa ko Ahmadu Shafi'i ne ya ajiye ko wani daga cikin masoyan Annabi, shi kuwa zai yanka ne ranar maulidi don girman Annabi, don son Annabi. Amma ba maulidi ake cewa ga bismillah ake cewa. Bujuman nan guda biyu na girman naira da son naira, da bujumin nan na son Annabi da girman Annabi, sai aka ce na annabin nan ya ɓaci, ya zama mushe, amma na naira yana nan cikin darajarsa. Da Allah mai wannan magana ko masoyin Annabi ne? In ka ne babban makiyin Annabi shine makiyin Annabi. To wayannan mutane makiyan Annabi ne, ba sa son Annabi, wata ƙarƙashin musulunci suke cin abinci, shi yasa suka fake da wata leda suna kiran kansu wai su musulmi ne. Musulmi baya cewa siyasa ta fi sallah, baya cewa mata su fito su yi zina su yi karatu. Allah ya ce wala taqrabu zina. Musulmi ba cewa tsayuwar Arfa, tsayuwar jefa ƙuri'a ta fi tsayuwar Arfa, tsayuwar jefa ƙuri'a ta fi kamsu salawati. Musulmi baya zagin waliyai, musulmi baya kafirta musulmi. Domin mutum ya ce wa musulmi kafiri, Annabi ya ce ɗayansu ya zama kafiri. Man qala ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Idan musulmi ya faɗa musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Wanda aka faɗa masa kafiri, in aka bincike shi ba a samu kafirci ba, kafirci ya koma wurin wanda ya faɗe shi. Domin ya rena la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da wannan musulmi yake faɗa, ya ce bata isa ta mai da shi musulmi ba. Ya rena sallah biyar, ya ce sallah biyar bata isa ta mai da wannan mutum musulmi ba. Ya rena zakkar da wannan musulmi yake ko sadaka, ya rena azumin da wannan musulmi yake ko tadawwa, ya rena hajjin da wannan musulmi ya je ko da kafarsa ko da niyyarsa, duka ya rena su, ce ba su da amfani, sai an zo an shiga kungiyarsa tukuna ake shiga musulunci. Da Allah mai wannan aƙida zai mutu musulmi? Mutum ya rena la ilaha ce ba ta da amfani, sallah biyar ba ta da amfani, azumi bai da amfani, zakka ba ta da amfani, haji bai da amfani, sai Wata ƙungiya, dan Allah wannan mutum zai mutu yana musulmi? A'a. Wa baka da iko ka ce dan izala kafiri ne, baka da iko, baka da iko, domin ka rena abin da ya rena din. Dan izala yana sallah, to in ka ce masa kafiri, ka rena sallarsa. Yana azumi, in ka ce masa kafiri, ka rena azuminsa, kai ma ka koma cikin yadda yake ciki da. Ya za ka yi? In ka ce kai musulmi ne, shi ma musulmi ne, duk abin da wannan yake yi shi wancan ma shi yake yi, nan kuma ka karyata annabin da ya ce ɗayan ku kafiri ne, ka karyata annabi, to me zaman lafiya kenan? In ka ce kai musulmi ne, shi ma musulmi ne, ka yi laifi don ka karyata annabin da ya ce ahaduhuma kafiru. Idan ka ce masa kafiri, ka yi laifi don ka gaya mai sallah kafiri. Ya za ka yi? Ka ce mu musulmi ne, waɗancan kirista ne, waɗancan ƴan izala ne, dukkan mu ƴan ƙasa ne. A bari kowa in ya mutu zai gaba komarsa. Mai rena la ilaha illa ce ba ta da amfani, mai rena sallah ce ba ta da amfani, mai rena haji da azumi ba su da amfani, shine zai shiga aljanna ko kuma mai girmama su shine zai shiga aljanna? Kowa in ya mutu zai gani da idonsa. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tona asirin masu ƙarya, Allah ya kaskasta masu ƙarya, Allah ya watsa lamarin masu ƙarya, Allah ya taimaki masu gaskiya, masu la ilaha illallah. Allah ya taimaki masu gaskiya, masu gaskata annabi da sauran annabawa, masu gaskata dukkan waliyai da sauran Shehu Tijjani da sauran waliyai, masu gaskata dukkan waliyai da Shehu Ibrahim gaba ɗaya, masu ganin dukkan musuluncin musulmi musulmi ne. Allah taimake su. Masu zagin waliyai, masu kafirta su, masu zagin iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, masu zagin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kafirta waliyai da muridai, masu kafirta musulmi, su kuma Allah tona musu asiri. Allah nuna duniya wake kan ƙarya, wake kan gaskiya. Allah ci mutuncin masu ƙarya, ya tona musu asiri, ya karya su a gaban kowa ya gani, ya tabbatar ƙarya suke yi ba gaskiya. Masu gaskiya kuma Allah taimaki gaskiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Zan ba ɗan lokaci kaɗan, don lokacin da muka zo ma ba don Khalifan Shehu Ɗanlami ya ce ko minti ɗaya muka samu Allah sa masa albarka ba, gashi Allah sa masa mintoci da yawa. Dan ba dama a yan tambayoyi kamun masu taron nan su ba mu dama. Yan tambayoyi. Inda akwai. Gumi shine addinin su, abin da ya ce shine gaskiya, abin duk annabi ya faɗa in dai Gumi bai yarda ba to ba gaskiya ba ne. To addinin su ne wannan. Duk duniya ba inda ake yin assalatu, ko Makka ko Madina ko kowane gari a duniya ba a faɗin assalatu sai saura awa 1 rana ta fito. Domin akan ba da awa 2 ne, ba lokacin da ake masa kiran sallah tun lokaci bai yi ba sai lokacin sallar asuba. Saboda wanka, saboda nauyin bacci, an ba da awa 2, wato sudusin dare. In ka kasa dare kashi shida, wato awa 12, in an yi awa 10, to an yadda a kiran sallah saura awa 2 rana ta fito kenan. Amma ba za a ci as-salatu khairu minan nawmi ba, don lokacin ba lokacin sallar farilla ba ne. Sai bayan awa guda ya wuce, sauran awa 1 rana ta fito, to ai kiran sallar jama'a. A yanzu can awa guda da ta wuce mun kira ku, mun ce maza maza ku tashi ku shirya maganar sallah. To yanzu gashi za a tada sallar. As-salatu khairu minan nawmi. Ku tashi yanzu kan ku yi alwala, ku yi sallah, lokacin sallah ya. A duk duniya haka abin yake, sai dai bayin Gumi a nan Najeriya su suke yin addinin su irin wanda Gumi ya shirya musu. Siyasa ta fi sallah, jefa kuri'a fi kamsu salati, mata